تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan yammaci na 15 ga watan Ramadana, wanda a yau Ramadana ya raba tsakiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana kashi na farko, ya kuma datar da mu a cikin kashi na biyu, wanda a rana ita yau a ita ce rana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma na'ibin wannan masallaci, Malam Bakar Dabo, a rana irin ta yau Allah ya ɗauki rayuwar shi, yau shekara guda kenan. Muna masa addu'a na Allah ya gafarta mishi, da shi da jama'a da muka rasa a nan masallaci, irin su Alhaji Manu, su Alhaji Ado, da sauran waɗanda muka rasa su a wannan masallaci. Allah ya ji kan musulmai ma gaba ɗaya. A yau insha Allahu za mu shiga cikin Suratul Insan. A baya mun karanta Suratul Jin, wato surar aljannu. Mun ji su wane ne aljannu. Allah ya halicci aljannu da harshen wuta. Allah kuma ya halicci mala'iku da haske, ya halicci mutane kuma wato da digon mani ya halicci mutane. To a yau mun zo kan surar mutane, wato surar ɗan adam, Suratul Insan. Wannan sura tana karantar da mu cewa wato kowane mutum yana da farkonsa, yana da ƙarshensa. Kuma duk mutumin da ya tsaya ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata, Allah zai masa kyakkyawan sakamako a bisa biyayya da ya yi na bautar Allah subhanahu wata'ala. Da muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin mutane wato nagari. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Na'am. Allah maɗaukaki yana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Dan adam, duk dan adam yana da lokacin da aka yi rayuwa babu shi. Duk wanda yake ba da tarihi, mutum zai ce maka lokacin ban zo duniya ba, lokacin ban zo duniya ba. Kowane mutum yana da wannan, ba sai mutum ba, duk abin halitta gaba ɗaya Suna da farko kuma suna da ƙarshe, da aljannu da mala'iku da duk sauran halitta suna da farko kuma suna da ƙarshe. Akwai lokacin da kuma za a yi rayuwar duniya ba sa nan. Yanda aka yi rayuwar duniya ɗan adam baka nan, haka za zo kuma bayanka a yi rayuwar duniya kuma baka nan. Isa duk mutum za a ce maka ga lokacin haihuwarsa, ga kuma lokacin mutuwarsa. An yi duniya lokacin bai zo ba, kuma an yi duniya bayan ya zo ya tafi. Da haka ta aljannu su ma haka. Kowane aljani akwai lokacin da aka yi rayuwar duniya ba a haife shi ba, akwai kuma sanda za a yi rayuwar duniya bayan bashi. Hatta mala'iku akwai lokacin da za su mutu, ya zamanto babu kowa a duniya, ba sauran wani mutum mai rai. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a ƙarshen duniya za a kai ga lokacin da za a yi busa a ƙaho, dukkan mutanen duniya su mutu gaba ɗaya. Akwai lokacin da mala'iku za su mutu gaba ɗaya, sai ya rage sai mala'iku guda takwas. Mala'iku guda huɗu masu riƙe da al'arshi, da mala'ika Jibril, da mala'ika Mika'il, da mala'ika Azra'il, wato malakul maut, da mala'ika mai tsaron gidan wuta. Saboda haka mala'iku na guda takwas su ne za su rage ba su mutu ba. Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala a wannan lokacin babu wani abun halitta da ya rage a duniya bai mutu ba sai waɗannan mala'ikun guda takwas. Allah zai tambayi mala'ikan mutuwa da tare da cewa Allah ya sani, amma domin shi ya cika aikinsa, Allah zai tambaye shi akan aikin da aka ba shi. Mala'iku nawa ne suka rage a duniya? Zai ce, ya Ubangiji, mala'iku takwas ne suka rage. Ke su mala'iku takwas ɗin ba su ji abin da na ce ba ne, kullu nafsin za'iqatul maut? Sai Allah ce da mala'ikan mutuwa ya je ɗauki ran waɗannan mala'ikun gaba ɗaya guda bakwai gaba ɗaya. Mala'iku guda huɗu da ke riƙe da al'arshi za su saki al'arshin gaba ɗaya a ɗauki ransu, kuma al'arshin zai tsaya kuma zai zauna, babin da ya same shi. Dama ba ƙarfinsu ne yake riƙe da shi ba, ƙarfin Allah ne. So da an ba su aiki ne domin su ma su samu ɗaukaka. Haka sauran waɗancan mala'ikun guda uku zai bi su ya ɗauki rayukansu, sai ya dawo gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce masa, su wane ne suka rage a duniya ba na suka ɗauki rayukansu ba? Ya ce, ya Ubangiji, na ɗauki rayukansu gaba ɗaya sun ƙare, yanzu babu wanda ya rage a duniya sai ni mala'ika mai ɗaukar rai. Allah zai ce, to kai mala'ika mai ɗaukar rai, kai baka ji abin da na ce ba ne, kullu nafsin za'iqatul maut? Sai na ji ya Ubangiji. To ka je ka ɗauki ran kanka da kanka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikan mutuwa zai je tsakanin wuta da aljanna ya ɗauki ran shi. A nan ne Ubangiji subhanahu ta'ala zai ce, limanin mulkul yau, wa yake da kuma fara aji a yau, wa yake da mulki a yau?
Shiru. Allah zai faɗa sau uku: limanin mulku yawm? Ina wani ko mai ɗaga kai a duniya? Ce ni ne wane, ni ne wane, mu ne, sai abin da muka zartar. Ina yake? Allah ce limanin mulku yawm? Sai ina yake? Shiru. Sai Allah ce lillahi alwahidul qahhar. Sai ni Allah mabuwaye gagara gasa. Saboda haka a duniya ba wanda ba zai mutu ba. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane mai rai zai ɗanɗana mutuwa. To shine aka ce ɗan adam an yi wani zamani da babu shi, za a zo a yi wani zamani da babu shi. Halata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wanda a lokacin shi ba za a ambace shi ba. Idan ana lissafa mutanen duniya, to shi bai zo ba. Kuma lokaci zai zo da ana lissafa mutanen duniya, shi ya riga ya fita daga cikinsu, ya koma cikin mutanen kabari, mutanen barzakh. Allah zai ce, Allah ya ce inna khalaqnal insana min nutfatin. Shi mutum mun halicce shi ne wato da digon mani amshajin, wanda aka gauraya shi. Ana hada da maniyin namiji da maniyin mace sannan a halicci ɗan adam. Ba a halittar ɗan adam da maniyi guda ɗaya na namiji kawai ko na mace kawai, sai an haɗa guda biyu. Shi sa ake aure a sadu sannan a samu haihuwa. Mutum ɗaya ba zai iya haihuwa shi kaɗai ba, namiji ba zai samar da shi kaɗai ba, mace ita kaɗai ba za ta iya samar da ɗa ba. Dole sai an yi aure an haɗu sannan a samu ɗan adam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dan ɗan adam ya yi aure, wato ya sadu da iyalinsa, aka gauraya wannan mani ɗin, to wanda sha'awarsa ta fi rinjaye, don ana sa mutane sha'awa domin su yi sha'awar su yi aure ɗin, tunda Allah yana son mutane su yawa a duniya. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kuma noma na ɗan adam yana da wahala, yana da wahala. Ko da noma na hatsi ai kaga yana da wahala, ballantana noman ɗan adam. Sai ka nemo kuɗi, ka yi sadaki, kana ciyar da matan dare da rana, duk larorinta ya dawo kanka. Sai kun yi haƙuri da juna kafin a zo a samu maganan haihuwa. To domin karkace ka gaji ko ba za ka yi ba, to sai aka sanya muku sha'awa. Kai kana Allah Allah, namiji na Allah Allah ya sadu da matar shi, mace tana Allah Allah mijinta ya sadu da ita. To sai aka ɗaure su ta nan da sha'awa. To sai ake dinga samar da yara. To wanda sha'awarsa ta fi ƙarfi a lokacin da aka yi saduwa, to ɗan zai kama da shi wanda sha'awa ta yi rinjaye. Shi sa aka haifi ɗa, za ga wani ya yi kama da uwarsa, wani ya yi kama da mahaifinsa. Allah maɗaukaki sai na batalihi. Kuma shi ɗan adam za mu dinga sako masa jarrabawa, za a dinga sako masa jarrabawa. Kana fita daga wannan sai ka fara cikin wannan, ba za dai ka huta ba. Babu mutumin da ya huta a duniya wanda bai ce maka shi komai ya masa kyau, babu abin da ya dame shi, babu shi. Idan matsalarka ta talauci ne, Takon da yake da arziki gaya, amma yana da matsala irin wanda kai baka da ita a matsayinka na talaka ɗin, baka da ita. Idan matsalarka ta yunwa ne, wani ƙoshi ya masa yawa. Idan matsalarka ta rashin lafiya ne, wani lafiya ya wadace shi. Duk abin da kake da shi, akwai abin da ka rasa. Duk abin da ka rasa, akwai kuma abin da kake da shi. Saboda haka kowane mutum yana da ni'imomin Allah a tare da shi, kuma yana da jarrabobi na Allah a tare da shi. Akwai abubuwan da ya rasa. Waja'alnahu sami'an basira. Allah ya sanya ɗan adam ya zama mai ji, mai gani. Shi sa gashi muna da ji, muna da kuma gani. Allah ya ce inna hadainahu sabila, kuma mun shirya masa hanya, wato mun ɗora shi kan hanya yanda zai fahimci abu mai kyau da abu mara kyau. Allah ya sanya ma ɗan adam wata basira a cikin zuciyarsa ko ƙwaƙwalwarsa. A cikin ɗan adam Allah ya sanya masa gane abu mai kyau da gane abu mara kyau. Ko yana da karatu ko bai da karatu, yana ai fahimtar abu kaza yana da kyau, abu kaza bai da kyau. Abu da dama mutum yana fahimtar wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan mai amfani ne, wannan mara amfani ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wani ya tambaye shi ya zai gane abu mai kyau da mara kyau, sai shi ka tambayi zuciyarka, zuciyarka za ta gaya maka. A jikinka ma za ka dinga jin abu kaza mai kyau ne, abu kaza mara kyau ne. Saura za a gaya maka so a karatu, amma ba komi ne za a gaya ma a karatu ba. Ko abin da za ka fahimta, mai wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne, wannan mai amfani ne, wannan mara amfani ne, wannan mai cutarwa ne, wannan mai amfanarwa ne. Ɗan abin da ake koya maka a makaranta ba su da yawa. Abubuwa ne na ibada, abubuwa ne na jaddadawa, a gaya maka illar wani abu tattare da a zuciyarka ma ka san illar shi. Saboda haka ɗan adam yana gane Allah, yana gane wani Allah. Duk wanda yake bauta ma wani Allah, shi ma ya san ba Allah yake ba, ya san Allah daban da abin da Allah ya halitta. Kowane ɗa, kullum mauludin yuladu alal fitra. Annabi su zama ce kowane ɗa aka haife shi, ana haihuwansa ne akan zimmar bauta ma Allah. Yana zuwa da niyyar ya bauta ma Allah, sai dai in ya samu iyaye wanda ba masu bautar Allah ba su canja masa tunaninsa. Amma shi idan da za a bar shi ba a canja masa tunani ba, to Allah zai bautawa subhanahu wa ta'ala. Yanzu mutumin da zai ya saci kayan wani, shi da kansa zai san satan nan bai dace ba, don ba zai zo kai tsaye kamar yadda mai ciniki yake zuwa ba. Akwai bambanci tsakanin bayyanar mai sayen kaya da mai satan kaya.
Saboda ko wannan shi ma ya san wannan, ya san abu ne mai kyau zai yi, wannan ya san abu ne mara kyau zai yi. Yasa duk mutumin da zai abu mara kyau, za a ga takun salonsa yana da bambanci da na mai yin abu mai kyau. Za ga yana sanda, yana ɓuya, yana waige-waige, kada a gan shi. Amma wanda zai abu mai kyau, kai tsaye zai bayyana yi. Allah madaukake ce idan mutane suka gama rayuwarsu a duniya, wanda ya zaɓi kafirci ya bauta ma wani Allah, Allah ya ce inna a'tarna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Waɗanda suka yi kafirci a duniya, Allah ya tanadar musu wato a ranar lahira as-salasil, wato sarka, sarƙoƙi na ɗauri. Allah Maɗaukaki ya tanadar musu al-aglal, wato shine hukumi da ake rataya mutum a wuya. Sannan kuma Allah ya tanadar mishi da wuta ta sa'ira. Wannan shine sakamakon kafiri wanda ya zaɓi kafurci akan bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya zaɓi bautar Allah kuma ya bauta ma Allah, bai haɗa shi da kowa ba akan yi ma Allah kafurci, to shi kuma za a tanadar masa wato ni'ima a ranar lahira. Allah ya ce innal abrara yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Ran tashin alkiyama su muminai za a tanadar musu wato abun sha mai ƙanshi, mai ƙanshi, yana ƙanshi irin na kafur. Kafur a nan duniya muna da kafur, muna da kafur, wani turare ne da ake ce masa kafur. Amma kafur na lahira ba irin wannan na duniyan ba ne, wanda na duniya za ka je shanshaninsa ma ba kowa yake son sa ba, wani yana son sa, wani baya son shi. To suna ne dai suka hada ma'anan a lahira akwai kafur irin na lahira, kuma akwai giya, tunda alkas a nan malamai sun ce shine giya, wanda yake giya na lahira ƙanshin kafur yake yi, ba irin na giya na duniya da ke wari ba. Ainan ya shirabu biha ibadullahi, wato wani ruwa ne ko wani abun sha ne wanda bayan Allah za su sha a ranar lahira. Yufajjirunaha tafjira, za su dinga tuttula shi a cikin kofi suna sha. Kaga su wa'ancan kafurai an ɗaure su da sarƙoƙi, an yi musu ukumi a wuya, an jefa su a wuta. Su kuma muminai an ba su abin sha mai daɗi mai sanyi. Allah ya sa muna da rabo. Na'am.
يوفون بالنذر ويخافون، يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
Na'am.
Akbar. Nan sai aka yi bayanin irin halaye na al'abrar, waɗanda suke muminai masu biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Sai aka faɗi waɗansu daga cikin kyawawan ayyukansu da suke fitowa a sakamakon kyawawan halayensu. Allah madaukake ce yufuna bin nazar. Su muminai al'abrar suna da cika alkawari. Idan suka yi alkawari ko suka yi bakance, suna cikawa. Muminai suna cika alkawari. Daga cikin siffofin muminai akwai cika alkawari. Daga cikin siffofin kafurai, ko in ce munafukai, akwai rashin cika alkawari. Cika alkawari yana daga siffofin mumunai. Idan kana so ka siffantu da siffofi nagari, siffofin mumunai, ka zama mai cika alkawari. Abinda kai alkawarin za ka yi, to ka cika. Sadaka ce za ka bayar, ka ɗauki alkawari, wani ginin makaranta ake yi ko masallaci, to ka cika alkawarin da ka yi. An zo launching, an ce ana neman gudunmawa kaza na aikin makaranta ko masallaci, ka zo a gaban jama'a ka ce ka yi alkawarin kuɗi kaza, to ka cika. Wannan siffa ce ta muminai, siffa ce ta alabrar. Bashi ka karɓa a gurin wani mai kasuwanci, ka ce sai wata ya ƙare an yi albashi, to da zarar an yi albashi ka cika, ka ba shi kuɗinsa. Wannan siffa ce ta mummunai, siffa ce ta al'abrar. Bashi ka karɓa a gurin mutum, ka ce sai lokaci kaza, ya ɗauki kuɗinsa ya baka, wani abinsa ya baka, idan lokaci ya yi ka cika. Wannan siffa ce ta muminai, siffa ce ta al'abrar. Gidan mutum ka shiga kana haya, za ka biya shekara, to lokaci yana yi ka ɗauko kuɗinsa ka bashi, ba sai an yi jayayya da kai ba. Wannan siffa ce ta muminai, siffa ce ta al'abrar. Alƙawari kai na aure, ka aure mace, ka ɗauki alkawari ciyar da ita, shayar da ita, tufatar da ita, tsugunar da ita, ka ce ka ji ka gani. Aka tara mutane suka ce su ne shaidu, Allah shi ma ya ce ni ma shaida ne, to ka cika, ka cika, kar ka batta da yunwa, kar ka batta da rashin lafiya, kar ka batta da rashin sutura, kar ka jefa ta a cikin damuwa, ka cika alkawari. Siffa ce ta alabrar. Yaro ka kai makaranta, aka ce maka biya ake yi, za a biya a tam, to lokaci yana yi ka cika alkawari. Wannan siffa ce ta alabrar. Mutum ne ka ce masa ina zuwa, zan zo ƙarfe kaza, to ka cika ƙarfe kaza ɗin ya ganka. Siffa ce ta al'abrar. Malamin makaranta kake, ka yi alkawari za ka yi karantarwa, ana baka albashi. Haka makaranta ta tsara ga lokacin da kowa zai shiga aji, to kar ka bar ɗalibai a zaune a aji, sun zo daga nesa neman karatu, kuma ka ƙi cika musu karatunsu.
Ka ƙi cika alƙawari, ka dinga cika alƙawari siffa ce ta al'abrar. Mun zauna da malamai wanda suke Larabawa ne. Idan malami zai karɓi, zai shigo aji, tun saura minti 1 lokacinsa ya yi, zai zo tsaya bakin aji, ya tsaya bakin aji yana jira malamin da ke ciki ya fito. Aiki kake yi, aka ɗauke ka aiki na kamfani, na gwamnati, za ka yi aiki da ƙarfe kaza zuwa kaza, to ka cika. Siffa ce ta alabrar. Kai mai ɗaukan ma'aikata ne, to ana gama aiki ka biya su kuɗinsu. Ba magana sai an gama aiki ka sai ka bi ni bashi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mai maka aiki ka bashi gumunsa, ka bashi albashinsa, ka bashi aikinsa tun kafin guminsa ya bushe. Wannan siffa ce ta alabrar, siffa ce ta muminai, ka samu ka cika. Kai mai aiki ne, aka baka aiki, ina tela, yau 15 ga watan Ramadana an kama maka ɗinkin sallah, an ce ka ce bayan kwana 3 kafin sallah a zo a karɓa. Kada a zo karɓa ka ce NEPA ce bata kawo wuta ba. A'a, an kai alkawari ka cika. Cika alkawari yana sanya albarka a kan sana'a. Rashin cika alkawari kuma yana kwashe albarka na sana'a. Da dai duk abin da ya shafi alkawari, to in dai kai alkawari to ka cika. Ka zama mai alkawari na magana, na aiki, na kyautatawa. Ka kyautata sana'ar ka. Abinda mutum ya maka bayani ga aikin da za ka masa, to don ya bar gurin kar ka canja, ka cika alkawari. Wannan siffa ce ta al'abrar. Yufuna bin nadari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Suna cika alkawari ne domin kada a ritsa su a wata rana wadda take sharrinta yana da yawa, matsalarta tana da yawa, ita ce ranar lahira. Wata siffa tasu kuma, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, suna bayar da abinci sadaka tattare da cewa su ma suna son abincin, ba sai abincin da suka gaji da shi ba. Malamai suka ce matakai na kyautatawa guda huɗu ne. Na farko shine wato ka bayar da abincinka kai ka haƙura. Wannan shine mataki wanda sahabbai suke a kai. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abinda suke da buƙata, shi ma yunwa yake ji, abincin da zai ci sai ya je wani ya koka, sai ya ɗauka ya bashi, shi ya haƙura. Wannan na manya-manyan masu imani ne. Sahabbai suna kan wannan. Isa Allah ya yabe su, suna fifita wani a kansu, suna fifita wani a kansu. Kayanka ne, abincinka ne, amma sai ka fifita wani a kanka. Wata rana wani sahabi, idan an yi sallah dama saboda wahalan abinci da ake fama da shi, ga baki suna shigowa, sai manzo Allah sama ya ce mutum ya ɗauki kowa, duk 'yan gari su ɗauki, kowa ya ɗauki mutum ɗaya ya tafi da shi gidansa ya ba shi abinci. Don sahabbai lokacin suna kwana da yunwa, hatta kai ga suna ɗaura dutse a cikinsu saboda yunwa, babu abinci. Inda abinci a gidan manzo Allah sun sama Sai ya gayyace su su shiga gidansa su ci abinci. Shi na Allah ya sa doka ɗin nan cewa ba maganan zama ana hira, da sun ci abinci su tafi kawai. Sannan sahabbai sai su ɗauki mutum sai su tafi da shi, wani ya ɗauki wani ya tafi da shi, bai da abinci a gidansa ba shi ma fa, amma saboda ƙoƙari ya kira mutum ɗaya, zo mu je gida mu ci abinci. Ya je ce da matarsa, na zo da mutum daga masallaci, bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakon musulunci, muna da na san gidan na yau ba mu da abinci. Ta ce ta ɗan yi ƙoƙari ta ɗan samu ɗan wani abu kaɗan wanda za su ci da shi da ita da yara, amma abincin gaba ɗaya bai ishi mutum ɗaya ba. Sai ya ce to ki lallaba yara su yi bacci, ke ki yi haƙuri, ni ma zan yi haƙuri, mu ba mu baƙon nan ya ci shi kadai. ‘Ya'yansa su haƙura, matarsa ta haƙura, shi ya haƙura. To tunanin kuma shi baƙo in ya kawo abinci bai ci ba, baƙon ba zai ji daɗi ba. Sai ce da matarsa idan ta miƙo masa abinci zai je gurin baƙo, ta kashe wuta, ta kashe wuta. Baƙon nan yana cin abincin nan, shi mai gidan yana tauna kawai, ya sa hannu kamar ya ɗebo abinci, amma tauna kawai yake yi. Baƙon ya ci abincin shi kaɗai. Shi na Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala, saboda abin da ya ba shi sha'awa, ya shiga ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikin sahabbanka, cikin mu'minan nan, ka duba abin da wani yayi. Shine aka so da wannan aya, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sahabatu rasulillah, Allah ya kara musu daraja. To haka rayuwarsu take, abun duniya baya rufe musu ido, su abunsu na kowa ne. To mataki na biyu shine wanda za ku ci tare, a maka abinci ka kira wani ka ce zo ku ci tare. Iyaye da suna irin wannan, mutum sai ba zai ci abinci kadai ba, an gama masa abinci sai tsaya bakin ƙofa, in mutum yana wuce sai kira shi ce zo ku ci abinci. Yanzu ana yi? Da wahala ko? Da wahala a gama maka abinci a gida ka fito titi ka ce ko akwai wani bawan Allah yana nan bai ci abinci ba, ya zo ku je ku ci abincin tare. To mataki na biyu kenan, domin za ku ci abincin ko ka fi shi ci ne ko ya fi ka ci. Mataki na uku shine ka ɗeba masa abincin. An ka maka abinci za ka ci, sai a ka maka kwano sai ka ɗeba mu wani da lafiyarsa abincin za ka ɗeba masa, irin abincin da ka ci shine shi ma ya ci. Mataki na huɗu shine irin abin da ake ma almajirai, an ci an ƙoshi sai a ce almajiri, tunda shi ma san irin wannan ake bashi, baya cewa a yanka abinci a bani, ko yana faɗa, ko a fito da abincin mu ci tare. Almajiri na faɗin wannan, ya san wannan ba zai yiwu ba. A fito da abincin mu ci tare, almajiri ya san wannan zamanin ya wuce. A yanko mun abinci, almajiri ya san wannan zamanin ya yi mai ya wuce. Sai ce to wanda aka ci aka rage, ko ɗan ƙanzo, ko ɗan dago-dago, ko ɗan nan menene ma nan abin da aka rage ne a bashi.
Sai a tattara wanda yara suka ci, da wanda mata suka ci, da wanda maza suka ci, a tattara da miya ba miya a jaguda.
Na'am.
Shi kuma ya karɓa ya ce Allah ya saka da alkhairi, bawan Allah.
Na'am.
To wannan shi ma lada ne, akwai lada a ciki. Saboda ai ka bayar, ka bayar, amma dai baka ba da mai kyau sosai ba, amma ka bayar.
Na'am.
To na biyar din, to shi ba siffofi na muminai ba. Na biyar din shine masu hana abinci ba su ba mutane ba, su zubar da shi a shara. Wannan wanda ya kai ga wannan matakin, to wannan ba mumini ba ne.
Na'am.
Wanda yake kan mataki na biyar, wannan ba mumini ba ne. Ka hana mutum da ka ba mutum ya ci gara ka zubar. To wannan Allah tsare mu da irin wannan zuciya.
Amin.
Ana samu ba sai a abinci ba, hatta takalma da aka sa. Yanzu mumini mai imani in ya sa takalmi ya gaji da shi, to zai bayar ne a ɗan gyara shi, sai samu wani sai ba shi, to ya je amfana da shi.
Na'am.
Amma wanda ba mumini ba sai je zubar, zubarwa zai yi, gara ya lalace. Akwai wanda idan ya zubar ma wani zo ɗiba sai ƙwace ya sake zubarwa. To irin wannan halin wannan bai da kyau. Allah ka tsare mu.
Amin.
Yan uwa masu girma, yana da kyau duk abin da aka amfani da shi a gida a daina zubarwa. Cokula ne, takalma ne, kwanuka ne, kayan girki ne, suturu ne na maza, na yara, na mata, a wanke su inda suka yage. Akwai irin telolin nan da suke yawo da keke a kafada, ko?
Na'am.
A kira su, a ba su su ɗinke inda ya yage, a wanke, a samu wani buhu a zuba a ciki, a samu wani mai ƙaramin ƙarfi sai a bashi. Yanzu mutanenmu irin na arewa, halin da ake ciki a arewa na ƙarancin komai ma, idan ka haɗa irin wannan buhun, kasa irin bakkon nan da ake ce Ghana must go, ka zuba a ciki, ga suturu na yara, ga na mata, ga na maza, ga cokula da ko kun fi ƙarfin wayannan an wanke su, ga kwanuka, ga takalma da ba ku yanzu ba za ku isa wannan ba, kuna da arzikin da wuce wannan, amma an gyaggyara su duk gaba ɗaya, lucky box a zuba gaba ɗaya a ciki a bashi. Za shi gida, ya tafi da shi gida, bai je da guziri ba?
Ba.
Ya je da guziri. Kamar wanda ya daga umara ne a yi, kamar wanda ya daga umara ne, sai ya kunce wannan jakar, sai ka ji shi ma yana rabo, ko?
Na'am.
Kuma duk wanda aka ba farin ciki zai yi. To muminai haka suke rayuwa. Idan ka fi ƙarfin wannan suturar, to sai ka tuna na ƙasa da kai, wa za ka ba mai amfana? Shi ma idan ya sa ya samu wanda ya fi wannan, sai ya duba na ƙasa da shi, wa ya kamata in ba ya amfana? Haka rayuwar muminai take. Yanzu a Madina, idan ka je Madina haka abun yake. Akwai suto suto suto, na ga turawa ma suna irin wannan, sai a tattara kayan a kai bakin titi a ajiye. Su na turawa kenan, bakin titi za su kai su ajiye. In an samu wanda yake so ya ɗauka shi kenan, an ba samu ba masu shara za su zo su kwashe. Amma na mutanen Madina sto sto ake aiwa kaiwa ajiye, har da sababbi ma suna saya ajiye ajiye. Sai ka je ka ɗauko abin da kake so, ka ɗauko abin da kake so. Ko ka san yanzu a Madina akwai abubuwan da Za ka je ka same su sababbi. Kamar yanzu misalin a ce kana son katifa, ba ka da katifa, akwai inda za ka je ka samu sadaka ta katifa sabuwa fa, yadda kan za ka je kanti ka duba ka saya. Za ka je da mota ne kawai ka loda abin da kake so. In kayan abinci ne haka za ka je ka loda. Gidanka babu shinkafa, ba ka da taliya, ba ka da man gyaɗa, ba kasuwa za ka je ba, za ka je store na sadaka, ka je ka zagaya ka ɗebo abin da kake so, ka zuba a mota ka tafi abinka. Saboda haka mutanen Madina, Annabi sallallahu alaihi ya shaide su da imani na ƙoli gaba ɗaya. A duniya ba a samun wanda suka fi su imani, sai dai a yi ƙasa da su. In dai imani ne, in ka je Madina to ka ƙure ma imani, sai dai ka yi ƙasa. Kuma kana fitowa Madina ka yi su Makka da sauransu, to imani ƙasa-ƙasa yake yi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce imani da Madina kaman ka ga maciji ne zai shiga ramunsa, zai shiga ramunsa. Ya je kiwo ya dawo, zai shiga ramunsa. Haka imani yake da Madina. Imani Madina gurin zamansa ne, gurin zamansa ne. Saboda haka wannan su ne halaye na muminai. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan, suna ba ma miskini, wato shine talaka. Akwai miskini, akwai wato a yatim. Da aka ce miskini, akwai miskini, akwai fakiri. Malamai suka ce fakiri shine mutumin da bai da cin yau, bai da na gobe, sai ya fita ya nema. A kullum abin da ya samu a yau bai kai ya rage ci gobe ba, isa kullum sai ya fita. In bara yake yi, kullum sai ya fita. In aikin ƙodago yake yi, kullum sai ya fita. Baya wuce yin aikin 1,000 a kowace rana, kuma 1,000n ba ta raguwa, za a cinye ta gaba ɗaya. Duk wanda yake irin wannan rayuwa sunansa fakiri. Shi kuma miskini shi ne wanda ba zai iya ajiye abinci bai fi ƙarfin abincin shekara ba, shi ne miskini. Kamar yanzu a ce yau muna 15 ga Ramadan, to in za ka iya, idan ba za ka iya zama har zuwa 15 ga Ramadan mai zuwa ba, baka je ka nemi abinci ba, kana da wadataccen abincin da za ka ci shekara guda, to kai miskini ne, kai miskini ne. Shi ne wani malami yake cewa to wane ne an dai a Najeriya ne waye ba miskini ba? Ashe a Najeriya duk miskinai muke. Wanda ya fi ƙarfin abincin shekara guda to gaskiya bai da yawa. Shi kuma yatim maraya kenan. Mai maraya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce ana wa kafilu yatimi ka hataini, ni da mai taimakon maraya muna kusa kusa da shi a gidan aljanna. Saboda haka taimakon marayu yana da kyau ƙwarai da gaske. Sai ya ce wa asira da kamammu gidan yari, a dinga zuwa wa'azi gidan yari, ana kai musu abinci. Ana kai musu abinci. Yanzu nan masallacin, kwamitinmu na da'awa na nan masallacin, duk shekara ana kai abinci gidan yari. Eh?
Na Suleja, na Kuje, ƙaramar sallah da babbar sallah duk ana kai musu abinci. To ana son a dinga tunawa da waɗanda suke gidan yari, ana kai musu abinci, ana kai musu magani, ana kai musu sutura. Suna cewa inna ma nutimukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne saboda Allah. Muna yi ne saboda Allah. Ciyar saboda Allah shine ikhlasi. La nuridu minkum jaza'an, ba wata sakamako muke nema, ba wani sakamako muke nema daga wajen ku ba. Kun kawo mana kaza, bari mu muku kaza. Wala shukura, ko ku yi ta bin mu da godiya, ba jiran godiyar ku muke ba. Da tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dan mutum ya maka alkhairi ka gode masa, ka gode masa, ka gode ma Allah, kuma shi ma ka gode masa da abun ya zo ta hannunsa, kuma kai ma ka masa sakayya na alkhairi da abun da zai faranta masa rai. Yana da kyau, amma kar ka tsaya kana jira sai an gode maka. A'a, idan mutum ya gode maka akan abin da ka masa na alkhairi, ya sauke nauyin da shi aka dora masa. Amma idan bai san wannan haƙƙin ba, ya yi shiru, bai ce ma ya gode ba, to kar ka damu, dan ba saboda shi kai ba. Ka sa akwai wanda bai san an masa alkhairi ya godiya ba. Mutum yana maka alkhairi, ka masa godiya, musamman idan wani ya baya aiki ya kawo maka, to ka masa godiya ko domin ka fitar da wanda aka ba saƙon. In ba haka ba sai ka bar mutum a cikin kokonto. An kawo maka saƙon, kai ne baka da godiya, ko mai kawo saƙon ne bai kawo saƙo ba, to sai ka wanke ku gaba ɗaya. In ka kira mutumin da ya ka aiko maka da abin alkhairi, ka ce Alhaji, na ga saƙo ta hannun wane, na gode, ko kuma na ga saƙo na gode. Shi ya san waye ba waye, ya san waye ba ya kai ma. To ka wanke kanka, ka wanke wanda aka ba saƙon, shi kuma da ya ba da saƙon ka kwantar masa da hankali, ya san abin da ya yi ya tabbata. Da saboda haka musulunci yana da tsari. Na maka alkhairi ka nuna ka gode. Suka ce me yasa suke wannan abubuwa? Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Suna yi ne saboda neman tsira a ranar lahira. Suna yi ne saboda su samu tsira daga wannan bakin ciki, wato na ranar lahira. Idan Allah kai mu darasin gobe, za mu je irin ansan da Allah ya ba su na sakamakon yin abu saboda Allah domin neman dacewa ranar lahira. Sun dace ko ba su dace ba? In Allah kai mu darasi daga gobe, za mu ji bayani. Allah madaukaki ya sanya mu daga cikin mutanen kirki, ya ba mu halaye da ɗabi'u na gari. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.